Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda lokacin da Hani ta fito da gudu za ta ɗauko wani abu. Sake sunkuyar da kanshi ya yi domin ba ya son ya ga abin da zai dame shi. Wani irin abu yake ji a ranshi, yana jin lokacin da na'urar da take taimakawa numfashinta take ƙara. Sake dafa kanshi ya yi, dafa shi Ummanmu ta yi tana faɗin, "Ka yi haƙuri Ummina, jininta yana hawa da sauka, numfashinta ba ya tafiya yadda ya dace. Na razana da ita, ina tsoron kar wani abu ya faru da ita." Riƙe hannun shi ta yi tare da kallon ƙofar, "Insha Allahu za a yi nasara." Cikin tashin hankali Nurse Baraka ta fito da gudu tare da nufar ɗakin ajiyar jini, ta ɗauko leda biyu ta nufi ɗakin da shi. Ana sa mata Abida ta ce, an kasa sa mata Abida ta ce, "Maza ku yi ta matsa shi, ku yi ta matsa shi zai ɗago jinin da ya sauka." Ai kuwa hakan ce ta faru domin kafin a fito tiyatar jikin kowa ya yi sanyi har aka fito da ita fuskarta a kumbure. "Alhamdulillah mun fito, kun yi ƙoƙari, sai dai kun fahimci akwai ciwo a ƙeyarta." Kallon shi suka yi kafin suka ce, "I, mun yi abin da ya dace amma ta bugu, ka duba scanner ɗinta da x-ray sosai ta." Suka faɗa. Nufar ɗakin da aka yi x-ray ɗin ya yi yana dubawa, wani irin jiri ne ya ɗauke shi sai da ya yi zaman ‘yan bori. Wani irin tsoro ne ya kama shi, cikin tashin hankali ya fito hannun shi ɗauke da takardar. Ya manta da ciwon jikin. Ya nufi ofis ɗin Dr. Nu'aim, buga ƙofar ya yi cikin hargagi ya ce, "Me ye amfanin aikin da ka yi?" "Sabida mu ceto rayuwarta daga matakin mutuwa." "Matakin mutuwa? Ɗan iska, da wannan hatsarin za ka mata aikin? Bayan ka san jini ya taru a ƙeyarta, ɗan iska mugu, za ka kashe min mata? Da kai da Darra da Abida sai na ci ubanku, kuma wallahi sai na maka ku kotu." Ya fita yana bankin ƙofar, yana fita ya samu Abida, yadda yake bala'i da masifa ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yadda yake faɗan ya sa Umman ta tsinka mishi mari, ajiyar zuciya ya sauke. Da sauri Abida ta nufi ɗakin da ake ajiye kayan aikin da suka rage ta ɗauko allurar barci. Ganin ya zauna a kujera kanshi a kafaɗar Ummi ta tsikara mishi domin tana da yaƙinin jinin shi ya yi masifar hawa, amma jaraba da masifa ya hana shi fahimtar komi, gani yake da sun tsaya sun yi aikin da zuciyarsu ba za ta samu matsala ba. Gani suke jinin da yake tare a kanta da za a yi aikin shi babu hatsari a rayuwarta. "Ka yi haƙuri," Ummanmu ta gaya mishi. Miƙewa yake son ya yi amma barci ya ci ƙarfin shi, haka ya kwanta a jikinta. Sai da Dr. Nu'aim da sauran likitoci suka taimaka aka kai shi ɗakin shi. Gwanin ban tausayi, sai ƙananun magana yake tare da fusga. "Amma rabin kwalba kika mishi ko? Ai shi sai kwalba domin ba barcin zai yi ba, zai ta farkawa ne. Don ubanka idan ka yi min wani allurar idan na farka wallahi sai na kashe ka." Dariya ce ta kama Dr. Nu'aim ya ce mishi, "Zan yi fatan na mutu amma ba a hannunka ba." Sake danna mishi allurar Abida ta yi tare da gyara mishi kwanciyar shi. Har barci mai nauyi ya gaba da shi. "Nu'aim, za mu iya ganin yarinyar?" Kallon ta ya yi kafin ya ce mata, "Tana buƙatar addu'a sosai. Domin idan har nan da kwana 3 ta farka lafiyarta lau, to alhamdulillah za mu iya cewa an yi nasara. Idan kuma ta farka a cikin yanayi biyu, imma ta manta komi ko kuma ta tashi kamar wawiya, to tabbas sai an fitar da ita zuwa asibitin ƙwaƙwalwa na Michigan da ke United States domin a nan ne za a yi mata aikin cikin nasara." "Ya Allah!" Umma ta faɗa cikin tashin hankali da damuwa tare da zama daɓas. "Ina ga a fita da ita ma mana," in ji Baban Darra. "Iyayen yarinyar za ku fara nema." "A'a Ummi, a bar maganar iyayen nan tukun, sai a yi abin yi." Hankalin Umman ne ya kuma tashi lokacin da Kadi ya zo ya kalli halin da take ciki ya ce musu, "Yanzu Darra ce ta yi wannan aikin? Ku kai ta ita ma asibitin ƙwaƙwalwa domin abin da ta aikata mahaukata ne za su aikata. Sannan da aka mata kashedi ɗazun ba ta ji ba. Gaskiya akwai hatsari zama da ita domin kuwa za ta iya kashe 'yar mutane babu wanda ya sani. Hamza, ka gani ba?" Kasa magana mahaifinta ya yi yana kallon yadda Ruman take numfashi abin tausayi da jajantawa.
Har dare da kyau Ummi ta sha ruwan zafi. Da ƙyar Ummi ta sha ruwan zafi domin kuwa har dare ba ta farka ba. Dr. Hayat ne ya farka amma ya ƙi magana da kowa. Ƙarshe ɗakin da take ya koma da zama bayan kwana 2. Bayan security sun tafi da ita, kasa magana ta yi sai kuka take. Kallon inda Ihsan suke ba ta yi ba domin baki ɗaya ta tsane su ma ganin da ba su zuga ta ba tabbas da ba ta aikata haka ba. Lokacin da mahaifinta ya iso tana ganin shi ta miƙe, bai yi wata wata ba ya kifa mata mari ya kuma marinta. Tir da halinki, kuma ki sani matuƙar kika kashe musu ‘ya, hakan ya sa aka sallame su bai bi ta kansu ba. Haka ta yi ta kuka. Ga shi ƙirjinta duk ya cika, ga zazzaɓin da ya rufe ta, haka ta nufi gidan Ummin. Ta samu Fatima ta tafi da yarinyar domin ya rantse ba za ta shayar mishi da ‘ya ba. Haka ta tafi da shi abin tausayi. Yarinya ƙarama an raba ta da uwarta sanadin mugun abu. Yana tsaye a gaban gadonta ya yi masifar lalacewa, gashi ya cika mishi fuska. Gashi ya cika mishi fuska abin tausayi. Ya yi mugun sanyi, idan ka gan shi yadda yake sai ya baka tausayi, ba ya iya magana. Kana ganin yadda take sai da ya zauna ya yi ta kuka tare da kifa kanshi domin da yana jin ina ma ya cire ciwon a jikinta ya maida shi. Ga shi a cikin iyayenta ba su san halin da take ciki ba. Ranar da ta cika kwana 4 babu wani ci gaba, kawai ya shiga tattara wasu takarda tare da tura saƙon da halin da take ciki babban asibitin Koriya inda ya fara aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yi approve ɗin saƙon shi yana don haka ya gama komai tare da ɗaukar ta suka nufi airport da ita tare da Ummi da ta ɗauki hutu a wurin aikinta. Kai tsaye Kano suka nufa, a can suka samu jirgin Abu Dhabi, daga nan suka yi juyin awa 1, can wajen yamma suka nufi. Ƙarfe 1 na dare suka isa, lokacin motar asibitin yana jiran su. Babu ɓata lokaci aka wuce da ita asibitin. Dr. Yo Ajiya Jin ya miƙa mishi hannu yana faɗin, amma ta ya aka yi haka ƙaddara? Kai abin ba daɗi. Haka suka shiga da ita asibitin aka fara ƙoƙarin duba ta tare da duba sakamakonta. Su ma a nan wani sabon gwaje-gwaje aka mata. Kafin suka ajiye zuwa ƙarfe 1 na rana za su mata aikin. Masaukin shi ya koma ya samu Ummi da take jiran shi sannan ya gaya mata halin da ake ciki. To Allah ya sa a dace. Amin ya Allah. Sallah ya yi sannan ya kwanta domin ya gaji. Dan ma ciwon ƙirjin shi ya sha iska kuma jikin shi mai kyau ne. Amma yana ƙoƙarin kula da ciwon. Daɗin abin ana lokacin sanyi a garin, babu matsala ciwon zai yi saurin warkewa. Barci ya yi domin bai yi ba a jirgi tunda ya samu ya kwanta sosai kuwa ya samu. Bai tashi ba sai ƙarfe 11. Alwala ya yi domin ya yi sallar walaha. Yana idarwa ya shirya cikin wata riga mai buɗaɗɗen ƙirji. Suka nufi asibitin da Ummi. Lokacin da suka isa ana ta bayanin lalurarta da wasu likitoci tare da nuna wa ɗalibai yanayin halin da take ciki. Miƙa mishi hannu Dr. Kimbo sai Dr. Park Su haka suka rufa mishi. A hankali suka gama komi, ƙarfe 1 aka shiga da ita aikin. Kai gaskiya mutanen nan sun cika. Yana kallon komi a TV ana aikin har aka kwashe jinin tas sannan aka fito da ita. Suna tattaunawa zuwa jibi za su shiga da ita aikin kunnen domin akwai jini a cikin jijiyar kuma zai iya taɓa jinta wanda hakan babban matsala ce sosai. Mun gode sosai. Kai haba. Dan dai ka ƙi mu ne ai wannan ba wani abu ba ne. Sabida gudunmawar da ya ba da a asibitin ya sa har kullum suke fatan ya dawo gare su. Tun da aka kai ta ɗakin da za ta huta suka yi cirko-cirko. Wurin ƙarfe 5 ta motsa ƙafarta. A hankali ƙarfe da na'urar da take taimaka mata ya fara ƙara. Kafin ka ce me likitocin sun cika ɗakin. A hankali abin da ya faru ya shiga dawo min tun daga farko har matsalar da na samu zuwa dukan da ta yi min. Numfashi na shiga fitarwa da sauri da sauri don dole suka min allurar barci. Har dare babu alamar za ta kuma farkawa, don haka Umman ta tafi gida shi kuma ya zauna a asibitin. Zama ya yi tare da riƙe hannuna bayan ya idar da sallar nafila. Ƙarfe 6 na buɗe idanuna ina kallon shi tare da jin dubun tausayin shi a raina. A hankali na shiga zare hannuna cikin nashi. Buɗe idanu ya yi tare da kallon yadda nake zare hannuna. Da sauri ya miƙe tare da kallona, sannunki ya faɗa min. Lumshe idanuna na yi tare da buɗe su a kan shi. Ƙin buɗe su na yi na ci gaba da barci, ajiyar zuciya ya sauke. Yana ƙara jin wani irin nauyi a ranshi. Har gari ya waye yana nanniƙe da ni sai wani.
Sallar asuba ma da ƙyar ya tafi, yana dawowa ya zauna tare da matsa min ƙafata zuwa hannuna. Shigowar likitoci ne ya sa shi miƙewa yana faɗin, ta farka. Ka yi magana da ita? A'a. Nuna min yatsu biyu likitan ya yi, madam, meye wannan? Yatsu biyu. Meye sunanki? Ummu Ruman Yakubu Yero. Shekarunki nawa? 30 da wani abu. Kina ji na? I, sosai. Kanki yana ciwo? A'a, baya ciwo, sai dai dum yake min. Good. A maida ita ward VIP. Ya faɗa tare da miƙa wa Dr. Hayat hannu. An dace, alhamdulillah. Haka suka maida ni ɗakin da zan zauna. Kai jama'a, arziki yana inda yake. Kamar ba za a mutu ba, shi kanshi ɗakin kamar wata duniya ce. Haka ya buɗe wardrobe ɗin cikin ɗakin ya zuba wasu kaya. Sa min ruwa aka yi da ke a nan tsarin saka kanular su a yatsa ce. A yatsan aka saka min. Ina kallon Dr. Hayat duk wani rawar jiki yake a kaina, sai wani bi na yake kamar zai cinye ni. Da ƙarfe 10 Ummanmu ta iso, tana ganin halin da nake ciki sai da ta fashe da kuka saboda bata kawo zan tashi ba. Bayan kwana 5 Ummi ta juya abinta domin rashin kunyar ɗanta ya fara girmar tunaninta. Ya kasa ya tsare ya hana ta min komi, sai wani shishshige min yake. Ai kuwa na ƙi yarda da wannan rainin halin domin sai ya fake da zai goge min jiki ya yi ta matse ni. Ka ji ɗan banza. Buge hannun shi nake yi tare da zabga mishi harara. Anya zaman jinya kake ko zaman more ni? Ranki ya daɗe, duk wanda kika ce zan iya fahimtar shi. Buge hannun shi na kuma yi a karo na biyu. Gyara min zaman rigar jikina ya tare da cewa, wai ke me yasa kike yin haka ne? Ta ya zan zauna a inda za ka kashe ni? Ta ya zan rayu da mutumin da ban da garantin zaman lafiya a cikin gidan shi? Ta ya zan sake maka rayuwata a kashe ni da saurana kenan? Dr. Hayat, ba zan iya ba. Ba zan baka kyautar kaina a haka matarka ta halaka ni ba. Kar ka kuma taɓa ni. Na faɗa mishi ido cikin ido, a hankali ya janye hannun shi daga jikina tare da tausayawa kanshi. Haka zaman jinyar ya kasance, babu wani abu da za a gani a ce yana faruwa. Kai dai yana ƙoƙarin dai kula da ni, amma a wurina na ƙi ba shi fuska domin na san ƙarshe haka za ta kuma roke ni, kuma ta yi na ƙarshe ba za ta kuma duka na a zauna lafiya ba. Sai na mata abin da zai dame ta ita ma. Sati ɗaya da kawo ni na warware sosai har an kunce ciwon kuma alhamdulillah, sai dai tsakanina da Dr. Hayat abin kamar ƙara ta'azzara yake. Duk yadda ya so mu zauna mu fahimci juna sai na ji jikina da tsoron me zai je ya dawo ya kashe min jikina. Da haka na yi ƙoƙarin ɗauke kaina daga gare shi har tsawon sati 3, wanda ya ba mu damar cika wata guda a garin, sai dai ban cika son yana nisa da ni ba, shi kuma na fahimci zaman da muke yana saka shi a damuwa. Ke ce kika janyo min aka raba ni da baby na. Waccan mayyar yarinyar ta ɗauke min mijina. Ba zan yafe miki ba. Ba zan yafe miki ba. Kuna can kuna murna, ni ina nan ina fama da ciwon zuciya. Idan na ƙyale ki gaba ma za ki kuma. Za ki kuma. Ta yo kan ƙawarta da mugun gudu, ai kuwa ƙawar ta fita da mugun gudu domin ta san matuƙar ta shiga hannun Dr. Jalal ta kaɗe har buzunta. Don haka ta yi ƙoƙarin barin gidan, ita kuma security suka dawo da ita ɗakinta. Wani irin kuka take tana kuma tuna ‘yarta da bata wuce shekara 1 ba. Aka raba ta da ‘yarta, gaskiya sai ta rama. Haka rayuwa ta gada domin baki ɗaya ta koma aikin da take zuwa ma an hana ta. Bayan dakatar da ita sai baƙin ciki. A haka lalurar ya yi mugun affecting ɗinta don dole mahaifinta ya ɗauke ta tare da maida ta gida. Har lokacin idan ka ganta za ka rantse da Allah hauka ce ke damunta. Nan kuwa zunzurutun kishi ne da ya haɗu da ruwan jahilci tare da wani al'amarin da uwarta ta ɓata. Tare da wani al'amarin da uwarta ta ɓata shi yake ɗawainiya da ita. Koriya. A hankali muka fito yana riƙe da jakar nurses da doctors mata, sai murna suke tare da cewa, Mrs. Multiple, lokacin da aka kawo ki ba kya motsi, yau ga shi za ki koma da ƙafarki. Alhamdulillah shi ne abin da zan fara cewa. Sauran kuma zan muku godiya tare da mijina, Allah ya saka da alkhairi, sannan na wuce su. Har zuwa yanzu zamanmu na asibiti bai sauya ba domin babu abin da ya dame ni da shi. Ya yi ya yi mu alaƙanta amma na ƙi fir. Bai yi fushi ba amma kuma hakan yana mugun damun shi. Lokacin da muka isa hotel ɗin da ya sauka, cire kaya na zan shiga wanka ya shigo ɗakin tare da ajiye min wayar shi si Inna. Da sauri na ɗauka tare da riƙe wani ƙaramin towel ɗin da yake gab da faɗuwa. Hello innar mu. Zama na ina jin muryata.
Ina jin muryarta na fashe da kuka, fita ya daga ɗakin. Can ya kuma dawowa shi ma ya cire rigar shi. Zubawa halittar Allah ido ne domin ƙirar jikin shi ya masifar tafiya da nutsuwata. Ƙarshe ban san amsar da nake ba wa Inna ba. Ɗauke kai ne lokacin da ya cire dogon wandon shi ya bar gajeren wandon. Ƙura mishi ido ne lokacin da ya juyo yana ɗaukar abu a ƙasan fulo. Faɗowa abin ya nai maza na bi robar da ido wanda ya duro gabana, a hankali na saka hannu na ɗauka tare da kallon sunan maganin. Kafin na miƙa mishi sai na ji baki ɗaya ban yi wa kaina da zuciyata adalci ba. Yana shan maganin rage ƙarfi. Sha'awa, how comes? Ban san yadda aka yi ba sai tsintar kaina na da tambayar shi. Baya cutar da kai? I to, ya fi na fita aikata haram tunda ina da wata matar a gida, idan muka koma sha ya ƙare. Ya faɗi hakan fuskarsa babu wani damuwa. Ɗauke kai ne tare da nufar banɗakin na rufe ƙofar. Sai da na gama na fito a hankali yana haɗiyar maganin. Da farko na damu, amma haka kawai nake jin babu abin da ya dame ni da maganin shi. Dan ya sha. Ina fitowa yana shiga banɗakin, ƙarar wayar shi ya sa shi fitowa da sauri. Ni kaina ban san zai fito ba, kawai sai ganin shi ne daga shi sai towel. Ni kuma ina ƙoƙarin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.